Babu. To amma ya ce ya cika dukkan sharaɗi. To abin da yasa nake ce wala Allah ko bai gane ba ne, ko kuma a'a yayi tajahul. Ɗayan biyu ne dole kawai. Ba zai yiwu ka aure 'yan mutane da sharaɗin ba za ka ci da ita ba. Sannan ya kawo da cewa ai akwai bambanci tsakanin auren misyari da na mutuwa. Ban ce maka abu ɗaya ba ne. Har yake cewa to ai wancan aure ne na ajali, wannan kuma aure ne na dindindin. Ban ce maka abu ɗaya ba, cewa nake yi da mutu'an da shi misyarin akwai gun da aka yi ittifaki. Shine a akadi. Duka an yi ittifaki dole ɗaura su za a yi. To tunda an kawo wani sharaɗi ɗaya sai ka ce hukuncin mutu'a shine hukuncin wancan. Haka kai mun a baya ai. Sai ka ɗauko wani sharaɗi na cewa ga wata tana tsoron nushuz, ta sadaukar da ranakunta. Shikenan. Wai wannan shine hujja na cewa me ai auren misiyari. Sannan maganar cewa da gaske ne wasu malamai sun kawo ka saba musu, ba ina zargin ka ne akan ka saba musu ba. Kana da haƙƙi. Matsalar shine mu ne baka yarda da irin wannan haƙƙin namu kake ƙwace mana. Dole duk abin da ya zo a shi'a sai mun yarda da shi. Amma kai a cikin sunna duk abin da ya zo kana da dama in ma ka ɗauka in ma ka yi watsi da shi. Ka ce wasu malamai sun haramta hoto amma baka tare da su. Ba zargin ka nake yi ba. Amma ka sani akwai wanda suka haramta. Akwai wanda suka haramta. To shine matsalar mu da kai gaba ɗaya a zaman da ake yi. Ka fi kowa sanin abin da kake zargin mu da shi, cewa wallahi azim ka fi kowa sanin cewa ba haka ba ne. Me nake nufi da haka? Abin da ya jawo wannan kenan nake nufi sarki zaki. Ya fi kowa sanin cewa, ko in ce akalla ya sani cewa ba duka 'yan shi'a tunaninsu ɗaya, mawkifinsu ɗaya, mahangarsu ɗaya ba. Amma duk in ya tashi magana yana ɗayan ta shi'a ne. To tunda kana ɗayantawa shi yasa yanzu tunda kuma ga wasu a cikin ku sun ce haramun ne, me zai hana kai ma ka yarda da cewa haramun din ne? Tunda yanzu kana tilasta mana sai ka ɗayanta mu duka mu ɗaya ne, magana ɗaya mutum ya faɗi abu to hujja ne akan kowa. To kai ma sai ka ɗauka. Kai ya dace ka fara iltizami da wannan kafin ka ɗora mana. Sannan ya yi magana akan cewa wadda aka turo masa, wallahi malam Asadus Sunnah irin wannan wurin yake faɗa irin wannan magana, wanda aka turo masa shine manzon Allah, haka ne. Amma inda ɗan shi'a ne ya faɗi wannan, kaji zai zagi sahabbai. Inda zan ce ma Allah bai turo ma Abubakar ko Umar ko Usman ba, amma yanzu da kansa ya faɗi haka ɗin indirectly cewa ya wadda aka turo masa Annabi Muhammadu ne, kaga kenan ba Umar ba, ba Abubakar ba, zai iya sabawa ma Abubakar da Umar wurin manzon Allah. Ina tare da shi a nan wurin, amma matsalar shine shi bai yadda wani kuma ya haka ba. Saboda haka sai ya ce wai ni ne zan kawo dalili. To ni ne na ce halal ne? In kawo ma ka'ida cewa mai tabbatarwa shi zai kawo dalili. Albayyinatu alal mudda'i, dalili yana gun wanda ya da'awa. In kawo ma sai ka juya ka ce a ni ne zan kawo dalili. In kawo dalili na halaccin? Dalili na haramci shine cewa me babu ma shi a zamanin manzon Allah. Babu. To tunda babu ba a tsarin ku da abubuwan ku ka'idojin ku, to bid'a ne. Shine abin da nake ce maka. Har yanzu ka gagara tabbatar da bid'a ne wannan auren misiyar, ka gagara tabbatarwa. Ka tabbatar sunna ce mana tunda ka yi da'awar. Tabbatar mana sunna ce, an yi zamanin annabi. Bata ce. Dukkan bata za ta koma ne zuwa ga wuta. Inna kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin finnar. To shine sannan kuma kafin inna kulla bid'atin dalala akwai kuma gunda aka ce kulla muhdathatin bid'a. Duk abin da zamanin manzon Allah an yi, zamanin Abubakar an yi, zamanin Umar an yi. Da muka kawo kuma malaman tafsiri na ahli sunna da suka ce wannan ayar tana magana ne akan auren mutu'a. Shine ba abin da muke nema yanzu malam Asadus Sunnah ya mana. Ya kawo wata aya sai ce ga malaman tafsiri na duniya na ahli sunnan ma, ni ba na shi'a nake ce masa ya kawo ba, na ahli sunnan da suka ce wannan ayar fassaranta auren misyari ne. Shikenan an gama fa. Abinda nake ta mutsalabarsa kenan, amma sai ya ki.
Sannan ya ce a cikin maganarsa, ya ce wai aure ba ibada ba ce, wai mu'amala ce. Abun mamaki. Na yi mamakin wannan maganar da ya faɗa. Annabi ya ce man rage.
Eh, ya ce ya sunanka?
Sunana so. Ina so in yi wa Malam Tahir tambaya bara ɗaya.
Malam Tahir ka shiga uku. To masha Allah. Malam Tahir. Malam Tahir.
In mun gama sarki zaki zan baka wata ansa, amma da gari sai kai. Yanzu ba zan gaya ma ba, saboda yanzu muka fara tattaunawa. Bismillah.
To ina ga bai kamata ba ya
Sarki zaki, da Allah ka ce ya nuna mana hadisin shi Malam Musan. Ya nuna mana hadisin kawai, ya nuna, ba ya karanta ba, ya nuna hadisin.
Wannan hadisin bawa Allah da kake tambaya.
Ne ya ce ya kawo hadisi, ya kamata Malam Tahir ya ce ko babu hadisin, ko kuma hadisin bai inganta ba, ko kuma gaba ɗaya babu shi hadisin da aka kawo.
Shine na ce maka ba, ni yanzu kana zaɓa mun amsar da ya dace in yi kenan a matsayinka na shugabana, wadda nake kwaikwayon amsan da zan ba wa Malam Musa a wurinka. Ko in ce ma yana nan ko in ce baya nan. Wallahi har yanzu ne ma nake yi. Ɗaya hadisin da ya kawo sarki zaki na neme shi kuma zan karanta. Kar ya ɓata wa mutane lokaci in wannan ne kawai cewa ya kamata in yi kaza, ba shi zai gaya mun ga abin da ya kamata ba.
To.
Wallahi ban samu ba. Sarki zaki, ban samu hadisin da Malam Musa yake kawowa ba, ban ce babu ba. Wala Allah ba hakina ne ya takaita.
Da farko zan tsayar da shi na gane, amma da yake ka bashi hanya shi zaka ga na.
A ai daga baya sai na ga kamar kuma yana so ya ce mun yanzu kuma ga irin amsar da ya kamata in bayar. To kamar yana so ya shiga wani wuri ne wanda yake ba huruminsa ba ne.
Ka gane ko? Tsakanin shi kai da just Hakuri.
Yau. In za ka yi tambaya, ka yi tambaya.
Ba ni da wata tambaya, wannan ne kawai nake son dama a mun karin bayani. Ina muku fata alkhairi.
Mun gode, Allah ya saka maka.
To sarki zaki, abinda zan bashi amsa shine wallahi har yanzu ne ma nake yi.
Okay.
Ban kuma samu ba. Ba zan ce babu ba har zuwa lokacin da zan gama nema na ƙarshe. In akwai ɗin zan ce akwai abin da yake faɗan. Matsalar da mutane suke da shi sarki zaki, wata ran suna da gaggawa. Zaman nan wannan shine na farko.
Haka ne.
Ka gane?
Na'am.
To tunda wannan zama ne na farko, me yasa kuke son a tattauna komi da komi?
Haka.
Ba dai ya faɗa hadisin ba?
Kaɗan kaɗan.
Yanzu kaga ɗaya hadisin da ya kawo ɗin, sarki zaki, na neme shi kuma na samu.
Oh, ka samu.
Ɗaya daga cikin hadisan da ya kawo, wadda yake cewa qala sa'altuhu an qawlihi azza wa jalla, har ya kora hadisin gunda dai yake muhallin shahid shine anin rajuli akan a inda rajuli a gun wani yakrahuha, yani hiya almar'atu allati takunu inda rajuli fa huwa yakrahuha, matar da take wurin wani mutumi amma sai yana kinta, kaga kyama ake magana, fa yaqulu laha inni uridu an utallaqaki, sai ce ni ina so in sake ki, har zuwa gunda shi Malam Musa ya kawo cewa wa hadha huwa sulhu, wannan shine sulhu.
Okay.
Kaga ba maganan mutumin da ke nema ya sake mace ko ya kyamace ta ko yanzu maganar sulhu, duk ba haka ake yi ba. Ka gane ko? Kaga kenan wannan hadisin da ya kawo ba ma maudu'insa ba ne. Amma wancan hadisi wallahi na ne ma na rasa, amma wannan na samu. To da na samu zan karanta.
Sarki zaki.
Na'am.
Kamar yana maganan cewa in akwai inda hadisin ko yake dai ko a nuna mai ne ko menene.
Yace a nuna mun hadisin da Allah, a nuna mun.
Ban gane a nuna maka ba.
Eh, a nuna masa da hadisin yake.
Eh, ya ina yake?
A ina? Ai cikin Usulul kafi na ce.
A ko ina ma.
Kuma na faɗa maka babin da ya zo cikin usulul kafi ai. Ko ban faɗa ba?
Eh, ban riƙe ba.
A ina faɗa maka na ce ka duba babin da ke magana cikin usulul kafi. Gashi nan. In kana so ma in faɗa maka lamba sai in faɗa maka, amma ni bai lizimce ni ba dole in karanto abu.
Ba buƙata lamban ma ka ajiye shi Malam Musa. Ban buƙatar lamban ma
To ka duba babu sharɗi fin nikahi wa ma yajuzu minhu wa ma la yajuzu.
A'a.
Na riga na faɗa maka.
Kaga yanzu ba na ma buƙata ai sarki zaki a buɗe abun nan ba na buƙata yanzu.
A to.
Ban ga ma dalilin da yanzu aka kawo mun abin da almuhimmu dai ba mun yi ba.
A'a, ai dama tun a farko sai da in baka ji ba na faɗa maka babin da hadisin ya zo cikin Usulul Kafi. Na faɗa. Kuma inda na ga dama har fejin da komai cikin Usulul Kafi yanzu ina iya nuna mutane kafin a tashi.
Sanin shafi da fejin Usulul Kafi shine yake nuna kafi wani sanin shi'a.
A to ni ban ce maka dama na fi ka sani ba, amma ta zan kawo hadisi ka ci na ɗaya sai na a to ai wannan in ma na faɗa ai duniya ta yi hukunci.
Wallahi ka wallahi tallahi ka faɗa. Ka ce ka fi mu sanin shi'a.
Ya zan kawo maka hadisi ba yau ba ba gobe ba ka dinga cewa sai na karanto maka hadisin ka riƙe a hankali sai ka je ka yi bahasi.
A'a Malam Musa, ka ji tsoron Allah, yau ka kawo mun ka ce ba yau ba ba gobe ba.
A ina ba wannan ba, ai ba yau ba sarki zaki ya sani.
Me kake nufi da ba yau ba ba gobe ba? Ka taba karanto mun wannan hadisin so biyu ne?
So nawa na sha kawo hadisi ka ce sai in karanta maka hadisin. A ai bai yiwa ai. Ka zo da ka zo.
Kai so nawa yanzu sarki zaki kwanaki bai sa ni na karanto magana Ibn Taymiyyah ba, bai sani ba
Na
A'a to ai wannan dan mutane su gane me ya faɗa.
ne? Na fi sani ne? Me amfanin irin wannan?
A'a a ba maganan ɓata lokaci.
Kar ka bata mana abu sarki zaki, amshi tambaya da Allah.
Ci gaba sarki zaki.
Sarki zaki, amshi tambaya.
yala ko TikTok kuma dama. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kola.
Yan TikTok ɗin nan naka sarki zaki sai a hankali. Su ne suke ta kira.
Ba wallahi ba wasa wala.
Kuma tambayar duk ga Malam Tahir ne, ka yan TikTok ɗin nan. Bismillah. A amma da zo an samu wani ya so ya yi wa Malam Musa fa, sai dai aka samu matsalar network.
Assalamu alaikum. Eh, ya samu ɗaya gaskiya ne, aka samu gaskiya ne.
To kaga mun shiga uku kenan dukan mu, ni zai shi. Sai na bi shi shiga uku.
Sosai. Assalamu alaikum warahmatullahi. Domin abin da yasa ba da ɗayar da ka shiga uku, kaga zamanin nan kowa na neman wurin taushi. An ga inda wai mai kuɗi za ta aure shi, yanzu kana so ka taushe.
Sarki zaki. Sarki zaki. Ko Malam Asadu yana duk tambayan da yana da amsar ta wallahi balle su.
Na'am, masha.
Wallahi duk tambayan da Malam Asadu yayi. Ina kaga ɗazu shiru ne na yi. Da ya zo bani amsa haka yayi abin da ake kira kula a buhu. Amma bai dame ni ba, masu hankali ke saurara.
Allahu akbar. Na'am.
Amma ni burina in sauke abin da yake kan kaina kawai shine. Sarki zaki muje.
Insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kola daga TikTok.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya taimaki sarki zaki.
Tare da kai kola, ya sunan ka daga ina ke kira?
Sunana Abraham daga nan Katsina.
Malam Muhammad daga Katsina. To kana tare da manyan malluma na biyu akan wannan layi. Malam Musa da Sheikh Man Dahir.
Ina gaida Malam Musa babban malami ne da kuma man ɗaya.
Masha Allah suna ji. Wa za ka yi wa tambaya cikin su?
Tambaya ta zan yi Malam Musa ne kuma sannan zan yi ma shi man tayar din ne.
To shi dai kana da dama ka yi ɗaya ɗaya. To bismillah.
Ya fi tambaya ta wajen Malam Musa shine Malam Musa a iya fahimta ta shi wannan da kan musayar din da ake magana akai shi kaman aure ne wanda a yayin da na fahimta kamar aure ne da wanda kawai za a ce an dan ci ka'idar ci ni ne wannan magana a Facebook na rubutun da ake yi a yanzu haka. Na fahimta kaman aure ne wanda za a ce mace ta janye maka wani subsidy nata. A iya fahimta ta Malam Musa haka ne, haka fahimta ta bani koko.
Eh haka ne, mace dama asali idan an yi aure tana da haƙƙoƙi na a ciyar da ita a bata gurin zama. Shi yasa kaga Allah ya faɗa a suratul talaq ya ce askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum.
Abin da ya gagara gagara zan je
Ku zaunar da su inda kuka zaune. To sai mace sai ta ce wannan haƙƙin nata na bata gurin zama da wajen kwana da abinci ta yafe, a zo a yi zaman auren. Shi ne ake magana a shari'a, in mace ta yafe wa'innan haƙƙoƙinta aka yi auren, aure ya yi ko bai yi ba?
Kuma shine malam
To maganan
dukkan wani sharadi sadaki
eh
Wai wannan aure ya cika duka sharaɗi, ya cika.
Ya cika duk sharaɗi da ka sani, da sadaki da shaidu da wanda zai bayar da wanda zai karɓa, kuma ba aure ba ne na ajali da yake da lokaci wata ɗaya ko biyu, a'a aure ne na dindindin. Kuma na faɗa sarki zaki a nan gurin, na ce akwai nau'i biyu da malamai suka ce bai halatta ba. Na farko, ai auren a ɓoye ba wanda ya sani, domin zai haifar da ɓarna. Na faɗi na ce wannan nau'in bai halatta ba ko. Sannan na ce ya zamanto tursasa ta aka yi ba bisa ga zaɓin ta ba, ta ce ta sauka daga haƙƙin, shi ma bai halatta ba.
Amma in bisa ga zaɓinta ne da yaddarta, ba tilas aka yi mata ba, ita ce ta ce ta gamsu, mijin ya ce ga yadda za a yi, ta karɓa, ta aminta, aka yi aure, aure ya ɗau, kuma zaman aure ya yi daram da kyau ila yawmil qiyamati. Kuma an haifi ‘'ya'yan halal ne, kuma za su gaji uwa, za su gaji uba, kuma miji na iya gadon mata, mata na iya gadon miji.
Masha Allah. Okay, to mu je tambayan ka zuwa ga Malam Dayar.
Ta zuwa ga matar Malam Musa ɗazu ya karanto a littafin su, ya ce Jafar Sadiq ya kawo, ya yi kamar da ya karanto, kamar da ya bani amsa haka, ce ga inda shi ma kai ma akwai wanda Jafar Sadiq aka rawaito daga Jafar Sadiq kamar haka. To shin malam ta in hakan ya tabbata, in har matsalar kamar sunan ne kalmar siyasa, to man ta to mu cire kalmar, a cire kalmar sunan mana gaba ki da kamar ce in ya tabbata hakan, to me mu
Wato auren ya tabbata in dai Malam Dayar na da matsala da sunan Misyari, to me yasa ba cire sunan amma auren ya tabbata wurin sko? A shine tambayar ka. To bari malam ya baka Hausa shike bari malam ya baka Hausa. To bismillah Sheikh.
To idan aka cire auren sai a sa masa me?
To
Sai a sa masa ba misiyari ba? Tun ya zama ba misiyari ba shikenan. Me bukatan kuma sai an zo ana zama nan?
na'am.
Kamar yadda dama ba misiyarin ba ne. Sarki zaki, wa ake tsoro in auren sunan shi auren misiyari ne, wa ake tsoro da za a fito a ce misiyari ne?
Na'am. Yari ne.
Sarki Sarki zaki, yanzu gobe idan an ga dama ana iya canza mai suna a ce nikahu tanazulul haququz zawjati, auren da mace za ta sauka daga haƙƙinta na aure, yayi ko bai ba?
Idan aka cire sunan, a'a a'a, sarki zaki shi yake magana ko ni?
Malam Dayar.
Sarki zaki, bai kama Malam Musa kafi ne yawan magana, bai kamata a ce
Na'am.
To shikenan, ta bakin basakwato ita ɗumi to.
kana abin nan. Sarki zaki, sarki zaki, ai shi abin da ya gagara ganewa mai tambayar, inda za a cire maganar
Na'am malam. Na'am.
misyarin, to me bukatan a zuwa yi magana a kai?
Na'am.
Ai mu akan misyari muke magana. Sarki zaki, normal aure wanda ba misyari ba, mace tana da haƙƙin in aka yi yarjejeniya ta sauka kai.
Na'am Sheikh.
Amma sai aka ce a wannan sunan shi auren misyari. Sai kuma aka zo ana magana aure na da'in dindindin wanda kowa ya sani, sai Malam Musa yana nema ya ce sunan shi auren misyari. Dalilin auren misyari shine wancan dalilin aure dindindin. Shine mu ba za mu yadda ba, mu karɓa ba, ɗaya kenan. Sannan na biyu,
Sarki to
Na'am. Na'am Sheikh.
ƙarasa.
wai ba za ka iya haƙuri ba ne ba Musa, a hakki na za ka yi magana. Karka damuwa Musa, za mu ci gaba da wannan zaman fa, ba a ƙare ta ba. Za mu ci gaba da zama.
Insha
To menene sai ka babu ka ai akwai abubuwan da sarki zaki da gangan wallahi ban kawo su ba a wannan zaman.
Na'am Sheikh. Okay.
Sai mun zo wani zama za ka gane akwai abubuwan da ban faɗe su ba kuma ba zan faɗa ba sai wani zaman. Har ma ban so yanayi ya haifar da in gutsuro daga cikin abubuwan da zan faɗa ɗin a wancan zaman.
A ai
Saboda komi ya kamata ya zamo ne akan hujjoji da dalilai. Sannan akwai ɓangaren da aka ɓallo wala Allah ba mu da lokacin sa yanzu. Saboda haka sarki zaki, a yi haƙuri, ai za mu zo nan.
Na'am Sheikh.
Sarki zaki, a je zuwa ga tambaya na gaba.
Na'am Sheikh. Okay. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sunana Muhammad Sani daga Plateau State.
To Malam Muhammad Sani, kana tare da manyan malluma na biyu akan wannan layi. Wa za ka yi wa tambaya cikin su?
To, zan wa Malam Tahir tambaya insha Allah.
To, masha Allah, Sheikh Man Dayar na.
Bismillah.
Da farko dai Allah subhanahu wata'ala yana cewa bal naqzifu bil haqqi 'alal batili fa yadmagu fa idza huwa zahiq.
Shi ma wannan ɗin tambaya ne?
Kola, Allah. Kola, kola, mu je kan tambaya da Allah, ya haƙuri kola.
Wannan ɗin duk tambaya ne?
Mu je kan tambaya da Allah.
Ko kuma na nemi ya kawo mun aya ne? In zai yi tambaya ya yi, sarki zaki.
To ai ka sani ko goyon bayan ka zai yi tunda ya janyo aya, tunda kana ja ina ja.
Ba na ma buƙatar ya goyi bayana. Sarki zaki, ba na buƙatar ya goyi bayana. Mala Asadu, ba maganar goyon baya ba ne.
Kola, mu je kan tambaya.
Magana ne na gaskiya da gaskiya. In ya bi gaskiya ba ni ya goyi baya ba, gaskiya ya goyi baya. Shi ne kawai.
Mu je kan tambaya.
Ya yi tambaya da Allah.
Ya kamata a ce A yi abin dalla-dalla yadda jama'a za su gane.
Eh, To.
Yawa, na farko dai, menene fahimtar Malam Tahir akan auren misiyari a aƙidarsu ta Shi'a?
Okay.
Muna so ya mana bayani akan fahimtar Shi'a akan me Shi'a take nufi da auren misiyari, me kuma sunna take nufi da auren misiyari. Ya mana bayani da Hausa dalla-dalla.
To, na ɗaya kenan. To, na ɗaya kenan. Mu je na biyu.
Yau, ya mana bayani da Hausa me Shi'a take nufi da auren misiyari, sannan kuma ya mana bayani me sunna take nufi da auren misiyari da Hausa. Shine buƙatar abin da muke buƙata Malam Tahir ya mana insha Allah.
To, shi ke. Shi ke. Mun gode, Allah ya saka. To, bismillah shayi.
Sarki Zaki.
Na'am.
Wallahi ga dukkan alamu wasu suna sauraro amma ba su fahimta.
Okay.
Kaga cewa yake in kawo masa abin da Shi'a da sunna suka ce akan auren misyari.
Na'am.
Yanzu yanzu Malam Musa yake cewa wasu malaman sunna ba su yarda da ingancinsa ba. To kuma sai yanzu in ce a sunnance ga yadda yake. To in kana so ma bayani a sunnance, shine wasu malaman sunnan sun yarda sun halasta irin su Malam Musa. Wasu daga cikin malaman sunnan su sun ce bai inganta ba. To in kana so a sunnance kenan ka sani ba wai duk ahli sunna sun ittifaki akai ba ne, Sarki Zaki.
Na'am.
Har da zai ce mun to yanzu in masa bayani a sunnance. Kuma Malam Musa ya riga ya bayanin wannan abun. Sai ina ga da ya fahimci abin da Malam Musa ya ce, da ma ba buƙatar yayi wannan tambayar. Domin me? Domin a sunnan an kasu kashi biyu ne. Ba an tafi ne duka akan halascin auren misyari ba. Balle ya ce to in masa bayani a abin nan. A Shi'a kuwa ga malaman da aka tambaya, musamman dai na wannan zamanin. Saboda a wannan zamanin ne aka kirkiro da auren misyari. Ba za ka iya ɗauko min maganan da Shehu Sado, ba za ka iya ɗauko min maganan da kai hatta Allama Majalisi ba lalle ne ka kawo abin da ya ce akan auren misyari ba, balle su Shehu Sado ko Shehu Mubid ko Shehu Tusi, balle Kulaini, ba za ka iya kawo ba. To a wannan malaman na wannan zamanin sai suka duba, sai suka ga akwai wasu abubuwa, sai suka ce to idan sharaɗi kaza ya tabbata to ya inganta, in bai tabbata ba shikenan. Shine mawqifin. A nan ma kuma ga wayannan mushaidan ne matsalar da wasu suke ɗauka da ba su gane ba shine, yanzu ni idan akwai mushahidin da nake bi, Sarki Zaki,
Na'am.
sai ya ce shi auren misyari a gunsa haramun ne. To ko da ka samu wani mushahidi ya ce halal ne, ni a wuri na haramun ne. Saboda haka ka fito ka ce ga mawqifin Shi'a gaba ɗaya, Shi'a wadda suka tafi a kai, wannan abu ne mai wahala. Saboda kana buƙatuwa da at-tatabbu wal istiqra, ka bincika ka ji wannan marja'in ga abin da ya ce, ka bi akalla yanzu in muna da marja'ai sanannu kamar 20 akalla, sai ka nemo duk abin da suka faɗa. To a nan ma in aka samu mutum ɗaya ya saba ma wannan, to shikenan ba za ka kira shi ma da an yi ittifaki misali a kai ba. So ala ayi halin dai wannan shine, Sarki Zaki, a tambayar da yayi na cewa a sunna, to a sunnance dai ra'ayi biyu ne, wasu ba su yarda ba kuma suna da irin nasu dalilan, wasu sun yarda shine.
To. To jama'a, wannan zama zai continue da zama ne sha ku ya haƙuri, za mu ɗauki min a kira biyu kawai, mallum masu huta in Allah ya yarda. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sarki Zaki, barka da warhaka.
Barka kare kola nan abokin faɗana ne da Malam Tahir ya shirya mu. Malam Yakubu.
Sarki Zaki, sunana Yakubu Yahaya daga Abuja.
Masha Allah, Malam Yakubu. To kana tare da kai ma na san wanda zaka yi wa tambaya, na sani Malam Musa ne yana jin ka kuma yana jiran ka.
Ai duk tambayoyi da za mu lauda wa Malam Tahir.
Oh, Malam Tahir zaka yi wa tambaya, to shikenan. To bismillah.
Kwarai kuwa.
To kaga Sarki Zaki, yau ga dan Shi'a shi ma dai bai ji tausayin Malam Tahir ba a wurin ka fa, amma fa in ka ɗauka yin tambayar rashin jin tausayi ne, to gashi bai ji tausayi nan ba.
Ga nan shi a wurin Malam Tahir yau zai wa tambaya. To bismillah.
Ba damuwa, Sarki Zaki.
Tahir, yanzu dai kana so ka tabbatar mana har a tashi zaman nan ba za a samu aya da ta yi tafsirin magana auren misiyar ba kenan.
Now. Eh.
Kuma ba za a samu hadisi da ya inganta ya zo daga annabi akan auren misiyar ba kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma
Eh, haka ne nake so in ce.
tabbatar mana ko kuma dai Da gefen ka dai, saboda ina so kai ka bani amsoshin nan.
Cewa me
Sa'an sahabi da ya san auren misiyar ko ɗaya, ba a samu sahabi da ya san wani abu auren misiyar ba ko ɗaya.
To shikenan.
To in ba samu ba a wurin sahabi, akwai tabi inda ya san auren misiyar har yayi bayanin ta? E, iya tambaya na kenan. Kuma muna godiya da wannan zaman, saboda ko ba komai yau mun fahimci wani abu mai suna auren misiyar, wanda an samu sabuwar fatawa a Najeriya.
Masha Allah. Wallahi, daɗin zaman masu yin zaman cikin mutuntawa, wallahi, ‘yan comment, wasu an comment kuma wallahi na gode muku yau, wallahi.
To kaga al'umma za su fara amfana da auren misiyar kenan.
Gaskiya ne, ‘yan comment masu kyau, sa'annan kuma an yi zaman tsakanin Malam Musa da Malam Dahir, wallahi wurin mutunta juna, which is very, very important, wallahi na ji daɗin zaman su yau ni da kaina. To, bismillah, Sheikh Malam Dahir.
A sarki zaki, abin da ya faɗa kamar ya maimaita abin da na faɗa ne, amma gara da ya maimaita saboda sarki zaki na nemi aya ko hadisi.
Okay.
Sannan ayar wadda wala Allah ɗayan biyu daga cikin aya ɗin, imma ayar da ta ambaci sunan misyar kai tsaye, imma ayar da wani malamin tafsiri na ahalin sunna ya fassara wannan ayar da misyari, Malam Musa bai kawo mun ba. Na nemi hadisi ko ya ambaci misyar kai tsaye, ko kuma wani daga cikin malaman shuruh na hadisi wanda ya ce wannan hadisin yana nuni ne akan auren misyari. Har za mu tashi Malam Musa bai kawo ba, kuma ba zai iya kawo ba.
A sarki zaki,
Sannan tabi'i,
Now.
barin ya gama zan yi magana.
to da wani dalili akan wani unwani? In kai ni ma zan yi kenan.
A kakka damu, ba komai, kakka damu.
Yawwa.
Tai wadda kai ka nema a kawo wani malami ne yayi wata magana kaza akan misali, bari ka gama zan kawo.
Yawwa. Ba haka nace ba, ba haka nace ba. San ban ce haka ba.
Kakka damu.
Ban ce wani malami ba, sarki zaki, ka ji da kyau na faɗa yanzu zan maimaita cewa na yi bai kawo mun wani malamin tafsiri da ya fassara wata aya da misyari ba.
Now.
Bai kawo mun wani malamin sharhi da ya fassara wani hadisi da auren misyari ba. Wayannan na faɗa. Sai mu zo ai daga mai tambaya na gina magana na. Sai mu zo kan sahabi. Bai kawo wani sahabi da ya kawo wani akan auren misyari ba. Bai kawo wani tabi'i ko atba'u tabi'i ne da ya yi magana akan auren misyari ba. To da wannan ne nake cewa auren misyari ƙirƙirarren abu ne. Kamar yadda aka ƙirƙiri maulidi, kamar yadda aka ƙirƙiri gasan karatun Ƙur'ani, kamar yadda aka ƙirƙiri abubuwa da yawa a cikin addini.
Ah.
In kana so mu yi magana akan maulidin ne, ba maganan maulidi muke ba, ka bari wata rana.
Malam Dahir kace maulidi ma an kirkiro ne.
Ka gane sarki zaki, in yana so mu yi maganan maulidin ne, ai ba maganan maulidi muka zo yi
Sarki zaki,
Now.
ma. Ka gane, maganan misiyari muka zo yi sarki zaki.
ya bari in mun shiga watan maulidi za mu yi magana.
A'a, ka gane, so ka bari duk maganar da ka ɗauko ka bari wacce yake
Misali nake bashi da ƙirƙira. Saurara Malam Musa, Malam Musa, hadisan da ka dinga kawowa akan nushuz da sulhu, hadisan da ka dinga kawowa akan cewa ga miji ya sharɗanta wa mata, duka ba maudu'i ba ne. Na barka na jiya, amma yanzu da na kawo misali da cewa wannan auren yadda aka kirkiro shi kamar yadda aka kirkiro wannan ne, amma ya buɗe magana kuma yana yi.
maudu'i ne mana. To menene ta'arifin nikahul misyar din yanzu? Ai shi yasa sarki zaki nace a daina faɗar auren da Hausa da Larabci, a dinga faɗawa mutane da Hausa me ake nufi.
Kaga ina cikin magana yake shiga. Wannan shine shiga na uku. Ina cikin magana yana shiga, ba zai bar ni in yi magana.
A ina sarki zaki, a dinga faɗa da Hausa me ake nufi da nikahul misyar din.
Shi ne matsalar. Kuma na yarda ma in ka kare zan barka ka yi in na kare zan barka ka yi magana, amma ni ma da sharaɗin zaka bar ni in yi magana. Amma kaga baka bar ni ba. Ka bar ni yanzu in ƙarasa.
Shi a abin da yasa ko sarki zaki, abin da na kawo na ayoyi da hadisai, dama asali nikahul misyar wajen ta'arifi mun ce ne mace ta sauka daga haƙoƙinta dan a zauna zaman auren. Abin da na kawo na hadisai da ayoyi suna alaƙa da wani mace ta yafa wani haƙƙinta ko ba su da alaƙa? Suna da alaƙa. So maganan da kai kawo da maganan auren mutu'a da waye duk ba maudu'in su ba ne.
Sarki zaki, kaga wannan abin da yayi, wannan abin da yayi ni ba zan yi shi ba.
A'a
Ka fahimta?
sarki zaki, barka ji,
Wannan abin da yayi ni ba zan masa ba.
barka ji sarki zaki, magana ta domin Allah,
Ka fahimci me nake nufi? Yana cikin magana in datse shi in yi ta magana, in yi ta magana, sai na bar shi yayi shiru.
ba maganar datsewa ba ne sarki zaki.
Ya za ka ce ba datsewa ba ne a duniya ana kallon ka malam.
Sarki zaki barka ji, kai a matsayinka na, barka ji sarki zaki, a matsayinka na moderator, barka ji sarki zaki, barka ji, a matsayinka na moderator, dan Allah maganar maulidi muka zo yi.
Na ce zan baka dama ka yi magana ma, amma sai ka zo kana maimaita abin da ka faɗa.
A ba magana maulidi muka zo yi ba.
Tsakani da Allah akwai adalci in bashi.
Sarki zaki, a matsayinka na moderator, mun zo ne muna maganan ƙasar Saudiya da ya bamu misali da ƙasar Saudiya.
A'a.
Shi ne
Allah.
Mun zo ne muna magana akan mun zo ne muna magana akan tsana da tsanan mata Mun zo ne muna magana akan
yanzu
A
wato sulhu, duk bai kawo a cikin maganarsa ba, bai ga cewa ya fita ba sai ni yanzu da na kawo maganar maulidi.
Duk maganar da ka ɗauko, idan auren mutu'an ne kake ganin wancan bai gamsar ba, za a sa wani lokaci kai ka zo ka gamsar da mutane. Muna iya sawa.
Ina so in ce ma kai ka gagara yi da shi, wallahi ka gagara yi da shi
A ba komai.
a
wallahi ka gagara.
a tambaya na ƙarshe.
Ai har yanzu yana bin ka bashin zama.
Dan Allah za mu je tambaya na ƙarshe, tambaya na ƙarshe.
Ka fahimci me nake nufi? Yana bin ka bashin zama.
Okay.
Ba komai.
In gobe ka shirya sai a zo ku yi zaman da shi, ka kare da shi nake cewa.
Ya tambaya na ƙarshe kenan shayi muna da.
Sarki zaki, sarki zaki, Malam Musa baya kyautawa.
Na'am na'am shayi.
Kaga su uku kenan yana mun mudakala.
Ya ya
Bai da kyau haka. Yanzu ni inda ni ne na masa sai ya fassara mana wani abu.
Sarki zaki, bari ka ji, bari ka ji sarki zaki.
Ka gane?
Sarki zaki, abin da ke faruwa ka gane, da yake kawo innan maganganun tsakaninka da Allah, maganan maulidi yanzu da wasu matsaloli su ne mahallin tattaunawa mu.
ya eh a gaskiya mu ya haƙuri mu aji.
Ni ma na ce ba su ba ne.
Shine ba su bane.
Baka da bukatan ka ji tsoron sarki zaki, ba su ba ne.
So abin da yake mahallin tattaunawar mu shi za mu tattauna.
Amma shi ƙasar Saudiya ne har sai sa mana maganan wani.
A
Ƙasar Saudiya muka zo tattaunawa.
mu yi haƙuri, mu yi haƙuri
Mun zo magana ne akan tsanan mata, in miji ya tsani matarsa ko ya zo sulhu.
wala kun yi program mai kyau. Don Allah ko ku bari a mu bata program, ku ya
A'a, ai shi zai bata.
Sarki zaki, gaya mai gaskiya, kar ka ce kar ku bari, ka ce kar ya bari.
Kuma sarki zaki ya zama ka'ida.
To shi ke
Saboda ni magana nake yi yadda sai ni.
Maganan aure muka zo yi, duk maganar da
ku ya
Aka hana shi ya sake da tsana, aka hana shi yanzu haka ma ina cikin magana ne ya bari na karasa ya gagara.
ba ta da alaƙa da aure to a ajiye ta. Ya bari ran da muka zo in maganan maulidi za mu sai mu tattauna da shi akan maulidi.
Haba Malam Musa, kamar baka gamsu da abubuwan da ka faɗa ba.
Dan Allah ina na ƙarshe na
Inda ka gamsu da abubuwan da ka faɗa, me yasa za ina cikin magana zaka datse?
don Allah.
A'a, ai mutane su ne alƙalai, Allah ya ba kowa hankali.
Yanzu wannan shine ladabi in ana tattaunawa.
Kola, assalamu alaikum.
Ha, to sarki za me ya buƙata ya kace Allah ya ba mu kowa hankali. To wannan tahsilul hasil ne sarki zaki. Ka fahimce ni, ni ina cikin magana wannan bawan Allah.
Na'am.
Ina cikin magana wannan bawan Allah ya datse ni. Ina cikin magana.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ba da kyau haka. Ni na yarda bayan na kare zai yi bashi dama ya yi magana, amma da sharaɗin ni ma zan yi magana.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ina cikin magana ya datse ni.
Yanzu mu ajiye wayannan.
Bai da kyau haka. Ni a gani na abin da na ɗauka, in akwai wani abin da Malam Musa yake so ya faɗa, ya ajiye ta ya zabin ɗinta, ni ma na yi wallahi.
Ya haƙuri.
Ba da yau aka so ma tattaunawa ba.
Ya haƙuri, mu ajiye wayannan maganganun duka, mu ajiye wannan ma.
Ba shi da kyau sarki zaki, bai kamata ina magana ya datse ni ba. Ya yi mun haka na yi haƙuri, ya sake mun na yi haƙuri, wannan shine na uku.
Ya haƙuri. Ka yi haƙuri, ka ƙara, ka ƙara haƙuri.
Bai da kyau haka.
Okay. Assalamu
An yi zama lafiya kuma sai a ƙarshe a ɓata zama. Ai bai kamata ba Malam Musa.
Ka yi haƙuri, ka ƙara haƙuri. Assalamu alaikum warahmatullahi kola.
Ka gani?
Wa alaikum assalam. Kuna ji na?
Okay, muna jin ka kola. Ya haƙuri, yi magana na ƙarshe she mu tashi.
Yawa, da farko dai ina gode wa malamai da suka yi program lafiya kalau.
Na'am.
Wanda ya kashi dai kuma sai dai ce dan ya dan shigo ciki da Allah su yi haƙuri dai. Wallahi program ya daɗi, na ji daɗi program sosai wallahi ba.
Wala na ji daɗin kan da suka girmama juna gaskiya wurin program ɗin. Wala na ji daɗin haka.
Ai haƙuri, ai haƙuri magana, ai haƙuri.
Eh, na'am.
Yawa, tambaya na shine kamar da na fahimci Malam Tahir, shi dai wato shi dai sunan nan da shi yake da matsala da shi wannan sunan. Amma shi
Ina jin ka ɗan uwa mai daraja, ina jin ka.
yawa, a cikin maganganun Malam Tahir kamar ya amince cewa tabbas a aure ana iya yafe wasu abubuwa, kamar da Malam Musa ya ɗauko aya wa atun nisa sadaqati inna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakulu hani'an mari'a. Wato ayan da yana nuna cewa tabbas mace ta iya yafe sadakinta ko ta mayar da wani ɓangare na sadakinta. Wato sai na fahimci cewa tabbas Malam Tahir ya yarda da haka din shi ma. To amma tambayan nawa da zan yi, akwai tambayan da Malam Musa ya cikin program da Malam Tahir bai ba da amsa ba. Tambayan da Malam Musa ya shi ne, shin idan an ɗaura aure mace ta yafe wasu haƙoƙinta aka ɗaura auren, shin auren ya yi ko bai yi ba? Tambayan nan gaskiya da muhimmanci sosai, domin kamar yadda Malam Musa ya ta faɗa cewa idan har ta yafe auren, dan an cika sauran sharuɗa na aure da sadaki da sauransu gaba ɗaya, tabbas aure ya ɗauku. To Malam Tahir kuma an tambaye shi shin shi ya ba da me fahimtar sa kai, amma Malam Tahir kamar bai ba da amsa ba. Shi ne ke so ya amfani da shi insha Allah. Suna dai Muhammad da ya lazi jita insha Allah, na gaida ku, Allah ya ba da sa'a.
Masha. Malam, ita injiniya.
Sarki zaki. Wallahi wannan bawan Allah ya burge ni saboda nutsuwarsa. Ya nutsu ya yi tambaya, sai dai kamar ga dukkan alamu wasu suna yin tambayar sai kaga kamar ba su saurari Abin da ake tattaunawa a kai ba. Wallahi Malam Musa ya mun wannan tambayan kuma na ba da amsa. Shi abin da yake gani kawai kamar na yarda ne. Kuma daga cikin matsalar da wasu suka samu, wasu sun ɗauka kawai tun daga Malam Musa ahli sunna ko ɗan izala ko salafi ko wahabi misali, ga Tahir ɗan shi'a ne. Saboda haka su a ganin su kamar in sun goyi bayan Malam Musa sun goyi bayan sunna ne. Alhali abu ne wanda ya kamata su sani, kadiya ce khilafiyya hatta a wurin malaman ahli sunna na wannan zamanin. A wurin malaman ahli sunna na wannan zamanin din, kai ba malaman ahli sunna ba, malaman wahabiyya ba su yi ittifaki a kai ba, balle ya zamo a sunna. A malaman wahabiyya kansu ba su yi ittifaki ba. Don haka ba batu ne na tsakanin shi'a da ahalus sunna ko kuma abin da ya kama da wani, ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Kuma shi kansa Malam Musa, in mutane sun manta ko shi ya manta, ni ban manta ba. Tambayar da nan masa na farko cewa ya zo mu tattauna kan auren misiyari lokacin suna muƙabala. Wanda wannan yana nuna ma na gamsu da me? Na gamsu da muƙabala da suka yi da Sidi Bashir 100%, 1000%. Sai na nemi a lokacin mu zauna akan misiyar. Saboda akan mutu'a kan an gama ai babu me zan yi wanda Sidi Bashir bai ba. Wallahi babu. To sai na nemi mu tunda yanzu sun mana hujumi akan mai auren muta, to mu yanzu muna buƙata mu yi akan auren misyar. Sai na nema abin da Malam Musa ya gaya mun a lokacin, ka bari sai ka ji na ba da fatawa akan auren misyar, sai ka zo kaka ce mu zo mu yi muƙabala. Da ya gaya mu haka, wani zama da ya sake zuwa ya sake gaya mu haka, sai na ce ba sai ka ba da fatawa ba, kawai duk ranar da na ji ka yi zama ka kushe auren misyar, to na san baka da ra'ayin, ba ma zan sake ce sai ka zo mun zauna ba. Yadda kake kushe mutu aka ce bayi da kyau bai inganta ba, duk da wasu sahabbai sun yi, amma da ka yi irin wannan din akan auren misyar ba buƙata. Na gaya wa Malam Musa haka. To saboda haka kadiya ce wata iriya. A lokacin da na fara neman sa mu zo mu tattauna, wala Allah bai inganta ba gunsa. Shi yasa ya gaya mun ka bari sai na ba da fatwa akai. So wannan shine a taƙaice. Don haka maganar da yake yi cewa ban amsa ba, wallahi na amsa. Maganar cewa yanzu da na ce za a iya sallama wasu hukuk, akwai ishtirak daban, sallama wasu hukuk daban. Sannan hukuk ɗin wanne da wanne da wanne ne za a yi? In har da kwana.